Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 47, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Dallas da Edith suka ci gaba da tattaunawa, kuma Edith yana samun zazzarfan ilimi akan wannan duniya da kuma fasahohi. Kai ka ce ilimin da ya samu a baya na wasan yara ne, yanzu ne ainihin ilimin yake fitowa. Bayan wasu 'yan tambayoyin, sai Edith ya fuskanci cewa dukkanin abin dai yana da alaƙa da wannan sharuɗa. Dallas ma sai ya bayyana masa to ai akwai ma makarantu da masana waɗanda su kawai aikinsu manyan gidaje ne suke ɗaukar su su zo su yi musu bincike akan sharuɗa na classification. Sannan kuma wannan classification ɗin su gaya musu cewa za a iya samun bango a waje kaza da waje kaza, ga yanayin yadda za a fasa bangon, ga abubuwansa. Akwai ma makaranta guda wadda gaba ɗaya akan abin da ta gini kenan, suna da bayanai wanda sai ka biya kuɗaɗe masu ciwo tukun sannan suke siyan maka da wannan bayanan. Za su gaya maka cewa idan ka cika wannan sharaɗin za ka iya cike gurbin classification ɗinka da classification kaza. Amma kuma wannan classification ɗin yana da bango a primary awakening. Yadda ma Dallas yake bayyana wa Edith, bai dai fito ya gaya masa ƙarara ba, amma kamar iyakacin tsadar classification iyakacin rashin bangon da zai samu. Kamar classification ɗin yanzu da Dallas yake amfani da shi, warrior classification, wanda yake na sadaukai ne. Classification ne wanda yake mai araha. A gari banza Dallas ya same shi. Yana ɗaya daga cikin classification wanda suka fi kowanne zama ruwan dare a duk inda ka zagaya, mutane suna da shi, demon suna da shi. Saboda haka classification ne wanda yana da bangwaye ba adadi, duk inda ka je bango ne, dan ma dai akwai bayanai ne akan yadda za a fasa bangon. Amma duk da haka wasu bayanan za ka ga sun yi tsada da yawa. Ainihin kuɗin classification ɗin da sharuɗan da za a baka bayanin su da kuma kayan da kake buƙata ba su da wahalar samu. Amma bayan ka shiga ne bangwayen za su saka a gaba. Wannan dalili sai ya sake haskawa Edith yadda tattalin arziki yake tafiya a wannan duniya. Wato a ɓangare ɗaya dai ga dungeons. Cikin dungeons ɗin kake buƙatar ka shiga ka samo longevity da nature energy da dukkanin wasu kayayyaki da ake samuwa a fito da su a siyar. Wannan longevity ɗin tana da alaƙa da rayuwarka kai tsaye, sannan kuma tana da alaƙa da fasaha ka da za ka motsa gaba. Saboda haka mafiya yawa na wannan dauloli akan abin da suka kafi kenan. To amma kuma idan ka matso baya, bayan ma mutum ya mallaki longevity ɗin, ya ɗaga darajar fasahar tasa zuwa ƙololuwar primary awakening, yanzu yana so zai shiga secondary awakening. To a daidai fa wannan jallin, idan ya ci rashin sa'a fasaharsa tana da bango, to fa dole ne sai ya fasa wannan bangon, kuma akwai ƙa'idoji da yake buƙata ya cika, sharuɗa. Wani abin za ka ga a cikin dungeon kaɗai za a je a same su. Wani abin wasu kaya ne na izza, wasu hatimai ne, wasu bayanai ne, wasu rubutu ne za a yi ma. Wani ma sai ka samu wanda yake da irin classification ɗinka wanda ya haura muƙamin da kake kai na awakening ya baka ɗisan jininsa. Dukkanin ire-iren wannan hanyoyi ne na samun kuɗi. Wanda ya maƙale a wannan matakin yake buƙatar ya haura zuwa mataki na gaba, dole zai zo ya nemi wannan abubuwa. To kuma babu wani abu da zai same shi a kyauta. An san cewa ƙarfin yadda kake so ka ƙara, to mutanen da za ka je sai inda ƙarfinsu ya ƙare su ma. Yanayin yadda Dallas yake masa bayani, sai da dai fuskanci gaba ki ɗaya tattalin arzikin wannan duniya ya ta'allaka ne da izza. Ta gaba ta baya, yadda kuɗi suke shiga su fita, duk suna da alaƙa da izza. Wata tambaya da Edith ya wa Dallas kuma ya samu amsar ta kai tsaye ita ce, shin akwai wani classification wanda ba shi da bango ko kaɗan har abada? Kai tsaye Dallas ya girgiza masa kai. Amsar da ya ba shi ne ko ba daɗe ko ba jima, ko yau ko gobe, dole classification sai ya tarar da bango. Ai idan ba haka ba da tuni kowa ya kai renaissance, da tuni kowa ya kai awakening na biyar, ba kuma ya buƙatar Ya nemi wani taimako daga wani. To amma wannan bangwaye su ne suke tara mutane. Wani lokacin bango zai tare ka, ko ka ƙi ko ka so, ma kana da wani classification ɗin sai ka ɗago shi. Domin wannan sharuɗan da kake nema ka cika ka fice daga cikin wannan bangon, ba za ka same su ba a lokacin, ko sai ka je wani waje kafin ya zamanto cewa ka fasa ta cikin bangon ka fita. Edad yana sake fahimta, yana sake ankara da cewa ba ƙaramin sa'a ya ci ba da duk classification ɗinsa a primary awakening babu wani bango in ka ɗauke shi Dragon Essence ɗin. Nan gaba dole za su samu bango, kuma dole zai nemi yadda za a iya fasa wannan bangon, kamar yadda yanzu yake nema yadda za a iya fasa wannan bango na Dragon Essence. To amma kafin nan gaban ƙarfinsa ya ƙara ƙaruwa, matsalar za ta ragu akan ta yanzu da ƙarfinsa bai kai ba. Duk da haka dai, tambayoyin fa da Edad yake da su ba su ƙare ba. Tabbas shi ɗan outsider ne, bai san komai ba. Wannan bayanai kamata a ce kowa ko ɗan jariri yana da su a tafin hannunsa. To amma me shi ba shi da su, kuma dole zai ci gaba da tambaya. Ɗayan biyu ne, ko dai tuntuni Dallas ya riga ya gama gane outsider ne shi, ko kuma dai Dallas ba shi da fahimta gaba ɗaya, ƙwaƙwalwarsa a toshe take. Ko da a ce Dallas kokonto yake, to sai dai kuma in a ce gabaki ɗaya Edad wata halwa ya shiga ta shekaru dubunnai sai yanzu ya fito. Ainihi kamanninsa ba yaro ba ne. Ko kuma dai Edad ya buga kansa ya manta komai, yanzu yake ƙoƙari ya tuno. Wannan su kaɗai ne abubuwa da sa ya dinga yi wa Dallas wannan tambayoyi. To amma Edad ba shi da niyyar yi wa Dallas bayani. Zai bar shi kawai ya canka a kansa. In dai ba wani batu ne ya taso ba, Edad ba shi da niyyar buɗe baki ya gaya wa Dallas ga abin da ake ciki. Edad wucewa ya zuwa tambaya ta gaba. Yanzu ka san cewa ni ɗin babban demon ne, ba kamar kai ba da kake kiran kanka da ƙaramin demon. To amma tambaya ta anan ita ce, me yasa kake tunanin cewa abin mamaki ne ka ganni a nan? Babu ko babban demon ƙwaya ɗaya tak da zai zo nan, musamman ka ce suna iya juya siffarsu zuwa siffar mutane. Anya kuwa baka tunanin cewa abin mamaki ne? Jin wannan tambaya sai kawai Dallas ya ɗaga girarsa har sai da tekwana. Kai ka ce Edad ya tambayi wata tambaya wacce take gabaki ɗaya ta fi kowace wawanta a duniya. Me yasa kake nan? Tun yaushe manyan demons suka fara fitowa daga cikin inner region da ɓangaren su na kudu suna haurowa suna shigowa ɓangaren arewa inda mutane suke? Ina ganin kana da tsananin ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da ka zo na. Na yarda cewa kana da fasahohi, to amma ka yadda dukkanin fasahohin da kake da su ba su kai a ce ka zo nan ba. Kawai dai shawarar da zan baka, kada ka yadda mutane su ankara da cewa kana nan. Yadda dai ɗan yi jim kafin ya gyaɗa kai. Na gode da tunatarwa. Hakan ma ya sa na tuna da wani abu. Me ka sani akan fasahar Soulbound? Banda kasancewarta reshe ne na tsafi da ya shafi ruhi, ba wani abu da na sani. Ka wani ya sa maka fasahar Soulbound ne ya riƙe ruhinka? Dallas ya tambaya. Duk wadda cewa ya bada amsa, amma shi ma ya jefo tasa wadda ba za ta iya jira ba. Yadda dai ɗan yi jim a cikin ransa kafin dai ya yanke shawara, a bayyane yake cewa Dallas bai san wasu abubuwa masu muhimmanci akan fasahar ruhi ko Soulbound ba. To amma kuma duk da haka zai iya taimakon Edad ta wata fuska. Kana so ka duba gawan nan da nake tare da ita ko? Har yanzu kana da ra'ayin duba gawa? Edad ya tambaya, sannan kuma ba tare da jiran amsa ba ya kwanto gawar ya miƙa wa Dallas ita. Ka ce sama da awa 10 kenan tun lokacin da ka samu wannan gawa, amma kuma har yanzu dai tana na yadda take. Babu wani canji da ya faru a jikinta, ko ta yi sanyi kamar gawa ko wani abu.
Dallas ya tambaya. Edit ya gyaɗa kai. Ko da a ce gawa ce da aka tanada aka adana ta adanawa ta musamman, dole bayan wani lokaci za ta canja, in ji Dallas. Edit kawai ajiyar zuciya ya yi, tabbas ai gawa dai gama garin gawa kamata ya yi ta miƙa abubuwanta ga Ubangijinta, ya zamanto cewa ta haƙura ta zauna a ƙarƙashin ƙasa ta riɓe ta koma ƙasusuwa ba tare da ta zo tana takura wa rayuwar masu rai ba. Shi kansa ya san cewa yana buƙata da gaggawa ya kawar da wannan gawar da suke tare kafin ya kai lokacin da ba zai iya rabuwa da ita ba, musamman saboda wannan bayani da ya ji na Soulbound. Har yaushe ma Soulbound ɗin ya faru? Shin fasaha ce kawai da za a batta a ce da ka zo ka tsallaka za ta hau kanka? Domin ba haka ba shi ba mabu wanda ya gani a wajen in ba gawa ba. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki, tunda dama ya riga yanke shawara, ya kwashe bayani kaf akan yanayin yadda ya samo gawa da kuma ma yadda ya ji bayani akan Soulbound ɗin, ya gaya wa Dallas. To dai gawa ba ta da ruhi. Ai fitar ruhin ne ma daga jikinta ya sa ta zama gawa. Saboda haka ni ina ganin abin bai ma yi kama da yanayi na tsarin hankali ba, ya zamanto cewa akwai fasaha ta soulbound a tsakaninku. Sai dai kuma fa idan ba gawa ba ce. Dallas ya dakata da maganarsa yayin da ya ga kallon da yake cikin idanuwan Edet. Menene? Bari na nuna maku wani abu, Edet ya faɗa. Ba jimawa ya binne gawa, sannan kuma ya fara tafiya a ɗaya ɓangaren yana nesanta kansa da inda gawar take. Bayan 'yan taku ba masu yawa ba, sai kawai gawar ta ɓace ta fito daga cikin kabarin ta bayyana a daidai saman kansa. Tana yawo a nan saman nasa, hannayenta a naɗe a gaban ƙirjinta. Babu wani alamu na cewa ba ta da rai. Hankalinta kwance ta yi banza da ranta tana lilo a tsakiyar saman kan Edet. Dallas bai taɓa ganin wani abu mai kama da wannan ba, kuma a zahiri a wannan lokaci shi ma fa damuwa ya fara shiga da ɗan mamaki. Nisan mita 10 ne, Edet ya faɗa. Ya riga ya gwaggwada so sama da shurin masaki. Ya kuma ga cewa matsalar fa da take tsakaninsa da gawan nan ƙaruwa take. Ta taimake shi ya tsira da ɗan raguwar rayuwarsa, to amma kuma ba ƙaramin ganganci ba ne yanzu ya ƙi rabuwa da ita. Tsawon kwana nawa ya ɗauka kafin wannan abin ya faru? Edad ya ɗan yi lissafi a cikin ransa, wataƙila kwana 5 kafin ya ba da amsa. A waje idanuwansa da fuskarsa sun yi kamar babu wani matsala. To amma kuma shi shi kaɗai sa irin bugawar da zuciyarsa take yi. Saboda haka yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, muna da buƙatar kenan adadin waɗannan kwanaki kafin mu gano yadda za mu yi mu raba ka da wannan gawa, in ji Dallas. Yadda ya gyaɗa kai cikin fahimta, shi ma shirinsa kenan, kuma tuni ma ya fara tsara matakai da zai bi ya tabbatar da cewa hakan ta faru. Wannan lokaci su biyan shafe mintuna suka yi suna tattauna dabaru da kuma yanayin hasashen da suke da shi akan wannan gawa da kuma wancan hankaka. Bayan ɗan lokaci dai babu wani abu mai muhimmanci da suka fito da shi, saboda haka suka yanke shawara su fara yin bincike da neman bayanai akan zahirin abu da ya shafi fasaha ta sarrafa ruhi. Ko babu komai, dukkanin wani abu zai zama yana da alaƙa da fasahar ruhin a yanzu. Hanyoyi da suke ganin za su iya yin haka a yanzu shine Duk mutumin da suka haɗu da shi ya shigo cikin wannan dungeon, su tatse bayani daga bakinsa. Idan ya san wani abu da ya shafi ruhi, su ƙwaƙulo wannan bayanin. Dallas a nasa ɓangaren yana da 'yan dabaru wanda yake ganin hakan zai iya faruwa. To amma shi Edit yana ganin cewa hanya mafi sauƙi da zai hakan shine ya mallaki fasahar karanta tunani ta mind read. Muna da ragowar minti 15 kafin wannan waje da muke ciki ya zama ya yi expire, dole sai mun fita ko muna so ko ba ma so. Kuma muna buƙatar mu samar da tsari da za mu yi amfani da shi a nan gaba wanda za mu taimaki juna. Ya kake ganin za a yi? A wani lokaci sai wani abin mamaki ya faru. Kafin ma Edit ya ankara, Dallas ya dunƙule hannu ya kawo naushi setinsa. Wani naushin iska ya daka, sai dai kuma a setin Edit yake. Saboda haka wata ƙaramar ƙawanya wacce take yelo-yelo amma ba ta duhu sosai ba ta tattara a daidai gaban naushin ta fara tunkarowa inda Edit yake. Edit kawai murmushi ya ɗan zare 'yar ƙaramar Dragon Essence wadda ya haɗa wuƙa da ita, ya kuma daidai tara a inda wannan ƙawanyar take towa. Kafin ka ce mai wannan ƙawanya gabaki ɗaya ta shige cikin wuƙar ta ɓace ɓat, babu ita babu alamunta. Allo ne ya bayyana daga Immortal Dice. Dragon Essence ya zuƙi sinadari na Warrior Essence ya kuma adana shi a cikin Dragon Dimension. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa wannan naushi da Dallas ya kawo masa ya shafi dukkanin kewayen inda suke, domin kuwa a wannan lokaci gabaki ɗaya kewayen wajen haske ne ya fara fita. Kafin ka ce mai wannan hasken ya juye zuwa manya-manyan fila na haske guda huɗu wanda suka kewaye su a wajen. Kafin ka ce mai wannan wata irin raga-raga wadda ita ma ta samu daga hasken, ɗaruruwan 'yan ƙananu-ƙananun rubuce-rubuce ne suka fito suka haɗa wannan raga-raga. Kai ka ce raga-raga ce ta kamun kifi amma kuma wadda aka yi ta da haske. Ko ina da ina raga-ragar rufe wannan manyan filoli ce. Hatimi, Edit ya faɗa a cikin ransa yana cije haƙora. Ka san cewa abokan gabanmu ba za su baka dama ka ankara da sanda za su kawo maka hari ba ko? Eh, na san wannan. Edit ya faɗa, har yanzu murmushin da yake kan fuskarsa bai tafi ba, sannan kuma a lokaci guda da wuƙar da take hannunsa juyawa ce zuwa doguwar takobi ya kuma kai sara kan filoli da wannan raga-raga da take ƙoƙarin nannaɗe shi. Shi ma ya yadda da tsarin da Dallas ya kawo na cewa ta hanyar su ɗan wasa ƙwanji, su ɗan motsa jini a tsakaninsu da juna ne kaɗai za su gane hare-haren juna. Saboda haka zagewa ya shi ma ya fito da nasa makaman. Sai dai takobin ta Dragon Essence tana haɗuwa da wannan sinadarai na rubuce-rubuce ƙananu. Immortal Dice ta turo masa da saƙo. Dragon Essence ya adana sabon sinadari na hatimi a cikin Dragon Dimension. Immortal Dice tana taya ka murna. Ka adana sinadarai har guda 10 a cikin Dragon Dimension. Kuma ka kammala zagaye na farko, wato primary cycle na bigire na Bank Spectrum. Immortal Dice tana taya ka murna. Ka fasa bango na farko wanda yake tsakanin primary awakening da kuma secondary awakening. A yanzu Immortal Dice ta baka dama za ka iya faɗawa cikin secondary awakening a kowane lokaci, awa 100 kawai kake buƙata. Tsananin annashuwa ce da murna ta zo zuciyar Edet. Bai ma taɓa tunanin cewa mutumin da suke tare da shi yana da amsa abin da yake nema ba. Ga sinadarai guda biyu wanda watakila samunsa a kowane waje in ba a wajen Dallas ɗin ba zai yi wahala, yanzu sun samu. Ga sinadarin na hatimi, Ga kuma sinadarin na Warrior, wanda akwai wasu sadaukai ne kawai suke da shi, wannan sinadarin yalo yalo mai launin fitsari. To amma kuma gashi yanzu Edad ya mallake su, ya kuma cika waccan ƙa'ida. Shin wace fasaha zai samu yanzu da zai faɗa Dragon Essence Secondary Awakening? Tabbas yana samun ci gaba, kuma wannan fafatawa ma yana jin daɗin ta. Maɗu a karatu na gaba.